Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Muna kira ga shugabanninmu.
Akan batun zaluncin da aka mana, yanzu haka za mu zauna a ƙasar nan?
Yanzu haka za a mana.
In ko haka za a ci gaba, wallahi tallahi babu inda za a je.
Kawai sai a bamu muna yawo da akwatuna a gari kamar mahaukata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ranka ya daɗe, wannan bayan Allah da kake gani abin a tausaya musu ne, abin a jimanta musu. Na same su suna kuka saboda irin zaluncin da aka yi musu. Sun je sun biya kuɗin biza a hannun 'yan walawala, a hannun 'yan tare. Don haka wannan kamfani mai suna Rakwashan Traveling and Tours, nan shine za ku yi bizar ku cikin kwanciyar hankali, ba je kaka dawo.
Bayan wannan, Rakwashan Traveling and Tourism suna da wani abu na ban mamaki, domin su kaɗai ne suke tarairayar fasinjojinsu kamar kwai a faranti, ba sa so ya fashe.
So wannan kamfani mai albarka, sakamakon samu kai a hannun 'yan sari da suka cuce ku, wannan kamfani ya zabtare muku rabin kuɗi da kuka shiga cikin wannan mutane. Masha Allah.
Kai jama'a, wannan kamfani ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka muku da alheri.
Ba abin da za mu ce mu wannan kamfanin sai dai godiya, sai dai Allah ya albarka.
Gaskiyar magana, mu dai ba abin da za mu ce da Rakwasham ɗin nan sai godiya. Allah ya daɗa rakwarkwasho masa alheri.
Domin ba ku bizar haji ko umara, a shirye muke tsaf.
Ga masu yin booking na hotel reservation a ƙasashen waje, muna yi.
Wai wai wai, muna ba da biza ga masu neman ilimi a ƙasashen waje domin ci gaban 'ya'yayanku.
Welcome to Rakwashan Travel and Tours.
Address is located at number 515 Orafi House, Ibrahim Taiwo Road, Kano. Ga masu bibiyan mu, za ku iya samun mu ta hanyar Facebook, Twitter, Instagram, TikTok da kuma email ɗinmu at www.rakwashan.com. Thank you. Rakwashan Travel and Tours Nigeria Limited.
Rakwashan!
Rakwashan Travel and Tours, Rakwashan Travel Nigeria Limited, kamfani mai matuƙar inganci.
To, salamu alaikum. An tashi lafiya? Alhamdulillah.
Ai kawai sai ya ce to ai ma sallama.
Eh, Allah sarki. Eh, dama na shirya zan fita kuma sai aka ce ana sallama. Sai na ce to bari in fito, sai na ga ashe kai ne.
Wallahi.
Amma dai lafiya?
A lafiya lau wallahi, abin arziki ne ya samu.
To masha Allah.
Yawwa, akan maganar yaran nan. Maimakon su ta zama a cikin gida, ya kamata a ce suna ɗakin mazajensu.
Eh, gaskiya ne wannan, gaskiya ne.
To shi na zo neman alfarma a samo musu mijin da za su zauna, musamman kaga irin su Alhaji Sazali masu ɗan ƙarfi a hannunsu, kaga ba ma su je inda za a sha wata wahala ba, yadda suke gidan manya su samu gidan manya.
To, a gaskiya da farko dai na ji daɗin shawarar da ka zo min da ita cewa ya kamata a ce yaran nan suna gidan mazajensu. To alhamdulillah, na ji daɗi. Amma maganar da ka zo da ita ta biyu kan cewa a haɗa su aure da Ali Shazali, magana ta gaskiya bana goyon bayan wannan maganar taka. Eh, saboda kai ka sani yanzu ba magana ɓoye-ɓoye ba ce ba. Ka fi kowa sanin halin Ali Shazali. Ali Shazali aure ya daɗe a wajensa ya wata 6. To yanzu kana so in ɗauki 'yan wajena ko ƙanwata in bashi, bayan wata 6 kuma ya dawo min da ita ta zama bazawara?
Ba wai haka bane ranka daɗe, ai wani lokacin abin yana canjawa. Za a iya saka ma ɗan wani ma ko sharaɗi ne, ko wani ɗan ƙa'ida. Kagan Allah da sai ga mutum ya canja, ka a dinga saurin kullum a dinga mutum ba zai canja ba, a'a. Ai ba a cewa ɗan wani ya lalace tunda ana haihuwa.
Shikenan, tsakaninka da Allah, ka ji tsoron Allah. Idan har yanzu kana da yadda Ali Shazali shi da kanshi ya zo ya ce yana son ta zai aure ta, za ka ɗauka ka bashi dan auren ba dan abin da zai ɗauka ya baka ba?
A to ai ranka ya daɗe, shi aure ai nufin Allah ne. Sai kaga an samu an yin babu abin da zai faru. Ai haka ake, kuma wani lokacin fa ba a dinga ganin ma shi a su ma matan ka san su an halarce su ne daga karkataccen haƙarƙari. Sai ma da ban sani ba ranka ya daɗe.
To kana ji Bandaro? Magana ta gaskiya, ba zan iya haɗa aure da Ali Shazali ba, saboda waccan ɗabi'ar tashi ta auri saki.
A matsayinku da Allah Ubangiji ya hore muku dama da kuke haɗa aure ga al'umma baki ɗaya.
Gaskiya ne.
Ni ina ganin a shawarce duk auren da za ku haɗa, saboda kar ya taɓa mutuncinku.
Gaskiya ne.
Ni ina ganin ku yi bincike ku gano shin mutumin nan yana iya ciyar da iyalinsa?
Shi ba.
Shin mutumin nan ba aure sake yake yi ba? Shin mutumin nan sana'arsa sana'a ce mai kyau ba haram ba? Shin mutumin nan yana da kyakkyawar ɗabi'a da al'ummar unguwarsu da kasuwarsa? Sannan ba shi da tabo irin tabo a wajen kasuwanci ko siyasa ko zamantakewa? Duk ku yi bincike sai ku haɗa aure. Amma yanzu ni na tabbatar ka zo wajena ne da tunanin idan an haɗa auren za ka samu wani abu a wajena, kuma za ka samu wani abu wajen Ali Shazali. In dan wannan ne, ya kamata ka canja sana'a. Wannan ma ba sana'a kirki ba ce ba da za ka dogara da ita, wai ka ce kana haɗa aure don ka samu wani abu. Kai fa ba ruwanka. A yi aure bayan kwana 2, 3, wata 6 a sako yarinya, ba ruwanka, gurinka ya cika. Ni ina ma nasiha da ka ji tsoron Allah akan wannan abin. Yawwa, ka ji tsoron Allah.
Amma dai a dai daɗa dai ɗan
Game da aure, in dai Ali Shazali ne, gaskiya ba zan haɗa zuri'a da shi ba.
To shikenan, an binciki wani a iya kawowa
Eh to, idan har ka bincika, ni ma zan yi bincike na. Amma akan Ali Shazali babu wani bincike yanzu da za a je a yi. Yawwa, wannan shine.
Allah za a bincika.
Insha Allah.
A dace.
Yawwa.
Yawwa, su kuma a ci gaba da yi musu nasiha.
Yawwa, Bandaro. Ga wannan.
To masha, madalla, madalla.
Yawwa.
Allah ya saka
A ji tsoron Allah duk abin da za a yi. Yawwa, Allah ya sa mu dace.
Shikenan, To a huta Amin, yawwa.
A sauka lafiya. Allah ya kiyaye. Masha Allah.
Arziki kenan. Allah ka samu.
Ban so ba, auren takaici ba za na so ba, auren takaici ba za na yi ba, auren takaici yana da
Ina ma na kaɗe ki.
Shazali, kana da hankali yanzu kana gani na na taho kuma ne ma ka sauke da keke ka karya ni? Ye?
Na yi baƙin ciki da ban mai da ke gurguwa ba.
Yanzu Sazali, saboda Allah da Annabi, ni fa surkarka ce, ko da yake dai kun rabu da ita, amma bai dace a ce ka gamu da ni a hanya kana nema ka ɗauke da keke ka je ka kakkare da yani ba kai ba dalili.
Na yi baƙin ciki, na yi da na sani da ban kaɗe ƙafarki ba, kin zama haka. Me ranar ku? Me ranar ku? Ai baƙin cikin ma da nake da na haɗa zuri'a da ku. Me amfanin auren da nai na ekku? Ai bai da amfani. Hankali na bai kwanta ba. Na lalatar da kuɗi na a banza, da na sani ma talabijin na siya. Irin smart ɗin nan. Da ita na siya da na huta. Tun da na auri ƴar ku hankali na bai kwanta ba. Ba zaman lafiya, tana ebo min kartai. Wai bisti. Bayan nan kuma kuna nan kuna ta bina da bita da kulli, kuna min sharri. Me ranar ku?
To ai ka gama zama zama ka duk ka gama haukan ka gama tsalle tsallen ka, wannan daham din da ka ɗauka, wallahi kana son zaman lafiya ka biya kai ka huta. In ko baka biya ba, ba kai ba zaman lafiya a garin nan.
Ga kinan mahaukaciya.
Kai Shazali, ni da matsayin surkata ka ni kake kira mahaukaciya?
An Ramatu.
Ba ma kara sunan na kai tsaye.
Wallahi kika bata min rai sai na gaya miki sunan da ake gaya miki kina yarinya. Ramatu Yanga.
Sai ka sake faɗa.
Ramatu Yanga.
Gaskiya ne, na san baka da mutunci, amma duka gama abin da zaka yi, wallahi wallahi sai ka biya wannan abu, wannan dam din zaka samu zaman lafiya a garin nan. In ko baka biya ba, duk inda ka bi wallahi tallahi sharin yana biya da kai.
To shikenan. Dan Allah dan Annabi ku tafi ku je ku kai ni Majalisar Ɗinkin Duniya, shine dai ƙarshe ko ku kai ni Abuja Supreme Court, Rabi'u yana nan. Ku je ku samu Rabi'u, ku je ku kai ƙarata. Sai ku haɗa duk wanda kuka san cewa suna goyon bayan gaskiya, ku je ku gaya musu. Ni kuma a zo a ce ban da gaskiya, a zo a yi min tsiye.
To daman gaskiya ina ka ganta? Ai baka da ita daman, kai ma ka san baka da ita gaskiya. Tana ina? A ina take?
Kar ki ɓata min lokaci in zo ina surutu yawun baki na a banza yana ɗaukewa. Ban salati ba, ban yi istighfar ba. Ramatu, Ramatu Yanga.
Kai?
Na gaya miki sunan da kike yarinya. Kina da wani sunan ne da ya wuce Ramatu Yanga? Ramatu Tsiko. Tsiko, ba irin ɗaurin nan kuke ba tsiko. Duk unguwan nan waye bai san ki ba kina yarinya. Tsiko, Ramatu Yanga.
Ya ishe ka haka, saboda ko ni ba sa'ar ka bace da zaka tare ni akan titi ka dinga min tijara. Ya ishe ka haka, na gaya maka, ya ishe ka. Ya ishe ka.
Na gaya miki.
Kuma wallahi ba abin da imin zafi da ku. Me ranar ku? Ka fara gyara kan jin buga miki keke, wallahi in ji miki ciwo.
A to ai dole in gyara tunda na ga ba hankali gare ka ba. Dai in na biye maka yanzu sai ka karere ni a wajen nan.
Rabi ce ba ta da hankali, baba ku. Rabi. Da ma Sabo mai ishiriniya.
Auren takaici, auren takaici, auren takaici.
Assalamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wane ne?
Alhaji Shaza, Alhaji Shaza. Alhaji Shaza, salamu alaikum.
Muna lafiya.
Lafiya kalau.
Ya gida?
A lafiya.
Ya hidimomi?
Mun gode wa Allah.
Yawwa. Mashi su ni ne na je neman ka ai.
Ikon Allah.
Na ce kuma don Allah in ka dawo a gaya ma ina neman ka.
Ikon Allah. Allah sa dai lafiya.
Ni na so in je ma wallahi ma shi. Ka san rayuwa yadda take.
Ba komai, ba komai. Ba komai, ba komai wallahi.
Abubuwan da yawa.
To.
Dalilin da yasa na ce a nemo min kai.
Da kyau.
Abu nake so mu shirya da kai.
To.
Kuma abin alkhairi.
Alhamdulillah. Ai shi ake ta nema.
Yawwa.
Alhamdulillah.
Kuma na san man shi su ku ne garin nan kuma ku ne idan garin nan.
A haba, a'a ma yi magana.
Kuma duk inda za a je a ƙasan nan, ba ma a garin nan ba, duk matsayin gurin ko bila ce, kuna da kima da idan kuka saka idon ku a wannan guri za a ga kwarjinin ku.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Ma
Man shi su so nake kai mun wakilci na aure, aure zan yi.
Da kyau. A a a a a. Wannan abun alheri.
Yawwa. Saboda man shi su ƴan uwana ba sa ƙaunata.
Sarki.
Saboda me? Saboda rayuwa.
Allahu akbar.
Ni kuma rayuwar nan da ka gani ba ruwana da kowa.
To me yayi abin duniya?
Duk wanda ya ce zai yi da ni, Wallahi zan yi da shi.
Kai da shi kawai. Gaskiya ne.
Wanda kuma ya ce ba ruwansa da ni, wallahi ta fi nono fari.
Shikenan.
Me zaman duniya ne?
Kudusin fana'un ne.
To.
Shikenan.
Me a cikinta?
Babu.
Mu zauna a junanmu muna yagan naman junanmu.
Ba daɗi.
Muna yi wa junanmu sharri.
Kai, subhanallah.
Duk duniya ka gaya min al'ummar da take wa 'yan uwanta bita da kulli irin al'ummar mu.
Ai sai dai.
Shi yasa ko ina an ci gaba amma ban da mu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Mun zama koma baya a idon duniya.
Wallahi.
Ko ina da ana sha'awar mu, yanzu kuma kyamatar mu ake.
Wallahi.
Halin mu.
Ba kyau.
Mun zama jangwala gwada wanda baya son nasa.
Ba kyau.
Saboda haka man shi su kai ne wana, kai ne uwata, kai ne ubana, kuma zan sallame ka. Ka je kai mun wakil a ba komai.
Haba.
Haba man shi su.
Abin alheri.
Haba.
Sunnan ma'aiki dan
Sallallahu alaihi wasallam. Ba komai. Ai ba dan wani abu ba, ba dan baka da shi ba.
Gaskiya ne.
An ce yaba kyauta tukuici.
Haka ne, haka ne.
Saboda haka man shi su za mu je zan samo maka kaya na mutunci.
Da kyau.
Ko kuma ka je duk inda ka san za a samu umma ɗinkawa ne zan baka kuɗi.
To.
Ka zo ka zama mun waliyi.
Da kyau.
Kai ne waliyi. Waliyi.
Alhamdulillah.
Yawwa.
Alhamdulillah.
Na gode.
Daga iya nan area garin abin da ya kai ko wane gari ne, ni zan shiga gaba. Ko yar wace ce.
Na gode.
Da Bayarbiya, da Fulatana, da Babarbariya, da Bahaushiya, kai har Buzuwa.
Har Inyamura.
Har Inyamura duk in kana so. Kai har Tibi.
Na gode.
Kowane yare ne in dai kana so. Na san harshen da zan yi in Allah yadda. A haɗa.
Na gode ma shi su. Allah ya saka da alheri. Ina godiya ma shi.
Allah na tuba. Allah na tuba astaghfirullah.
Ina godiya.
Allah na tuba. Ai ba wani abu ai.
Ai rayuwa ce.
Gaskiya ne. Ni abun da yake bani mamaki da jama'a. Ai sunnan ma'aiki da za ka haɗa.
Man shi su.
Na'am.
Ga wannan sai ka hauna fi. Wannan so mun taɓa ne.
Allah saka.
Ai dunkulin da zan ma yana da yawa ba
A kuma Allah na tuba, ai ba dan kuɗin ba ma za a yi. Wannan sunnar ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu
Ai in ka haɗa ta aka san zuri'ar da za a.
To wallahi bari in gaya maka, kai ne ka san wannan. Wallahi wani daga nan zai tashi ya hau mota ya biya kuɗin mota. Ba ziyara ce za ta kai shi ba, wallahi ya je har Lagos ya kashe aure idawo Kano.
Inna lillahi wa Inna lillahi wa inna ilaihi.
An shayi. An shayi.
To Allah ya kiyaye.
Mutum ne yanzu a zamanin nan na yanzu. Bai da gadon ka amma yana da gadon gutsirotso maka, yana da gadon surutun ka.
Ya je nan cin
Mace tana gidan mijinta maimakon ta zauna zaman aure. Ta nemi lada.
Allah sarki.
Wallahi sai ya ganta ta shiga yawo can yawo nan, an je an kashe aure.
La haula wala quwwata illa billah.
Ana yi.
Ana yi. Gaskiya ne ana yi.
Man shi
To mu amma Allah ya tsare mu da su.
Amin. Man shi su.
Na'am.
Wallahi matan aure wasu na yanzu da kake gani.
Alhaji Shaja. Alhaji Shaja,
Wallahi wata ma da auren Allah sai ta ce ka rage mata hanya. Kuma ka kai ta unguwa.
Zuwa ina?
Daga kai unguwa kuma kaga sai ta ce ziyara za ta je. Kuma ka ziyarce ta. Kuma ba ta gaya ma tana da aure ba, wallahi ka kai mata ziyara.
Inna
Kuma ka ziyarce ta, ta karɓi ziyararka. Nawa akai?
Ta karɓi ziyara.
Wallahi ta karɓi ziyara.
La haula wala.
Wallahi.
Ma shaja shaja shaja.
Ina godiya.
Alhaji Shazali, Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Aka ce yau mutum baya jin tsoron Allah, me ba zai iya yi?
Ba abin da ba zai yi ba.
Kaga wayannan mutanen biyu, wallahi ka ji tsoron su. In dai aka ce ma wannan yana jin tsoron Allah, to ka ji tsoron sa. In aka wayi gari kuma aka ce wannan baya jin tsoron Allah, shi ma ka ji tsoron sa. Mai jin tsoron Allah in ka taba shi sai Allah ya fushi da kai. Wanda kuma baya jin tsoron Allah sai ya aikata komai. A yo me ba mu ba mu gani ba. A
Ka ɗauki mataki ne, wani mataki aka ɗauka akan wannan?
Na ɗauki mataki dan na kai shi human right.
Amma to Alhaji, ai da na san za ka je human right, da ba za a je ba. Ai kamata yi wannan, ai jin kunyan mara kunya ai asara ne. A samu kamar irin antidaban nan su duburbuɗa shi, ɗan haƙoransa biyu su cire, ya tashi da ƙyar yana ɗan ɗingisa shi ne.
Wato ina bin abubuwan ta maslaha, ina bin abun ne a hankali, amma kai ka san ban da kyau. Ina bin abun ta maslaha ne. Duk sanda ya kai ni kwano, da zan kira commissioner police cewa za ta tafi da shi. Kuma wallahi in aka naɗa shi, aka naɗe shi, aka ɗauke shi, ba nan garin za a yi shari'a nan ba, Abuja zan tura. A yanzu ina bin shi ne a hankali, duk yanda yake so haka nake bin shi, da rashin kunyarsa da me kawai kallonsa nake. Wato ni abin da yake ban mamaki da mutane, sai ka zauna kai ta zagin mutane, kana faɗan aibin mutane, a hali kai ma akwai wannan abin a gindinka. Ni ba ƙaramin daɗin ji ba da ya aske wannan gemun. So wannan gemun muna daraja gemu saboda sunna ce ta manzon Allah, amma suna fakiya da wannan suna auren ɗanɗano. Da wannan auren ɗanɗano ne, ka ga yarinya kana so, ka je ka aure ta wata 2 wata 3 ka sake ta, ka cuce ta. Baka tunanin a wa iyalinka haka, a wa 'ya'yanka ko ƙanwarka ko yarka. Allah ya sauke.
Amin.
Mu je taka.
Amin Alhaji. Amin amin. Amin.
Yar uwata, na ga wucewarki ne kuma bai kamata in tare ki a hanya ba, ine miki magana. Shi yasa na ce to idan har ba damuwa da Allah ina son za mu yi magana da ki, amma fa ki haƙuri.
Ba damuwa.
Ni sunana Aliyu Shazali, kuma in dai baki da wani tsayayye, saboda haramun ne macen da aka yi baikonta ko aka yi wani alkawari ka je kana magana da ita. Ni kuma duk abin da zai zama akwai haramci a ciki, Allah ka kiyashe mu taɓewa, ba na so in tsinci kaina a ciki. In ba damuwa. Me sunan malamar?
Sunana Amina.
Shikenan. Kuma idan kina ganin ba damuwa, ina so ki mun isu in je in gaishe da mahaifiyarki.
To shikenan, ba damuwa, bari in shiga mata magana.
Wa alaikum salam.
Alhaji Shazali.
An gaishe ka Yahuza.
Eh.
Ya hidimomin?
Barka da lafiya lau.
Ana ta zagayawa.
Wallahi lafiya lau, muna ta Eh.
Hannan kake biyowa kenan. To. Ga wannan ai mana addu'a.
To Allah saka da alkhairi.
Amin.
Ha, ya yi kyau Alhaji Shazali.
Insha Allah zan siya ma keke.
Ta.
Eh. Nagode.
To shikenan.
Sai na zo.
To sai an jima.
Sai ai mun iso sai mu.
To shikenan, ina zuwa.
Hajiya, ina yini?
Lafiya lau.
Kuna nan lafiya?
Lafiya alhamdulillah.
Masha Allah.
Sannu.
Eh, ni sunana Alhaji Shazali.
A'a. Gaskiya.
Ina Singa.
Aha. To.
Muna harkar kasuwanci haka da subuwa.
A'a, masha Allah, masha
Saboda duk wasu kaya da buwa zai bayar a nan yankin arewa, to ina ɗaya daga cikin marketers ɗinsu wanda suke bani kaya. Kamar fulawa, IRS ɗin nan da siminti. To wanmu shi kuma babban wanmu awwali shi yake harkar siminti. Shi ba ɓangaren siminti. Shi kuma ɓangaren siga yayanmu ne Rabiu.
Kuma dai.
Eh.
Alhamdulillah.
Kan cika ki da zance hajiya. A halin rayuwa ba abin da ya kai mutunci daɗi.
Gaskiya.
A duniya.
Ai daga ganin ka.
Kuma har abada ba a cewa mutum gaskiyarsa ta ƙare, sai dai a ce ƙaryarsa ta ƙare.
Eh, Gaskiya, gaskiya, gaskiya.
Kuma ba girma da girmamawa a ce kana zuwa gurin yarinya kuna zance, a zo yau gobe a zo ba kai magana da iyayenta ba, ba mutuntawa a ciki.
Ah, gaskiya na gani wallahi. Ai daga ganin ka babban mutum ne kai.
Shi ne abin da ya faru. Yau dai muka fara haɗuwa da ita gaskiya. Kuma ba abin da ya ja hankali na kamar irin tarbiyyar da kuka bata.
Wallahi.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin ya Allah.
Abin da ake ta samun matsala wajen iyaye wajen tarbiyyar 'ya'yansu.
Wallahi ka dai ganta dai marainiya ce, amma dai kuma sauƙaƙƙiyar Ƙur'ani ce ka ganta.
To kin ga kin ce ga ta marainiya. To masu iyayen ma a kusa ma ya aka fama da tarbiyya, barantana a ce kuma ba iyayen kuma amma an samu tarbiyya.
Gaskiya, gaskiya.
A halin yanzu insha Allah in dai ba wani abu daga gurin ku ba, ba na son wannan abin ya ɗau lokaci.
To, alhamdulillah.
Kuma duk wani abu da ake buƙata, maganar kayan ɗaki, maganar wasu duk wani abu da kuke ganin yana faɗarwa da iyaye wajen aurar da 'ya'yansu. Ni bisa al'adar mu duk mu muke yi a gidanmu.
Ku ahalinku haka kuke?
Halin mu haka muke.
Alhamdulillah.
Da bokiti in kuka siya wannan sai dai ra'ayinku. Amma maganar katifa, maganar gado, maganar kayan rusho ko gas ko waye, duk mu muke yin sa.
Ba abin da za mu siya.
Ba abin da za ku zo da shi.
Alhamdulillah, yarinyar nan kin zo da kafar dama.
Insha Allah. Allah ya wa mai gidan rahama.
Amin ya Allah.
Ni ma mahaifinmu ai ya rasu.
Kai din ma ko?
Ƙwarai kuwa.
Allah ya ji kansa.
Amin ya rabbi.
Allah sarki. Na ji daɗi.
Kuma hajiyan Allah ya nuna mana da rai da lafiya wajen bayan bikin, tun da nan bi kar ki zauna ke kaɗai.
Eh.
Sai ki sa nan haya, sai in samu gida nan kusa da ki, kusa da mu, sai in siya miki.
Kuma dai?
Kika haba hajiya, me abin duniya? Duk wanda ya ɗauki abin duniya wani abu, wallahi ya wahalar da kansa.
Gaskiya na yi farin ciki sosai.
Ai, abin duniya kutusun fana'un ne.
Allah sarki.
Samamme ne kuma ƙararre.
Allah sarki.
Kowa da kika sani a duniya haka ya waɗo, Allah ne yake wa bawa arziki.
Gaskiya kai dai wallahi ka ciri tuta.
Kuma insha Allah.
Wallahi.
Tunda ina ga za mu tafi Germany da ita saboda ina da harka da Turawa.
Kai, alhamdulillah. Allah sarki. Kuma dai?
Eh, za mu je Japan, su ma akwai gidajen hayata a Japan.
Kuma dai?
Ƙwarai ku.
Duk sai dai in ta ganin su a TV.
Hajiya, ina da gida a Ogere. Ina da gida a nan Ogere.
Ikon Allah.
Ina da shi babban gida. Kamfani ma na ba suke ma'aikatansu a ciki suke kwana.
Ye?
Eh.
Ta, lalle babban mutum ne kai.
Haba hajiya, wai me rayuwa? Ai ba komai hajiya.
Allah ya baki kin yi goshi yan nan.
Ba komai. Rakiya yanmu ko ita ake ba bedan.
Take wannan.
Kwarai kuwa.
Take wannan.
Kwarai kuwa.
Alhajin Allah.
Hajiya, ga wannan na maƙotanku ne. Nasu ne wannan.
Har da maƙota?
Hajiya, arziki ne ai. Ai shi ma abin alfahari ne.
Don in bai raba musu 500 500.
Kawai a ba su. Wannan idan akwai almajiran gidan nan da suke gurin ku hulɗa, a ba su.
Ikon Allah. Su ma almajiran?
A ba su.
Ke wannan ina kika samo bawan Allah nan? Sannu dai.
Wannan shi.
Ikon Allah.
Uku, huɗu, biyar. Naki ne wannan duka 50,000 ne. Ba komai. Ai dan ma ba.
Wani ka ba nan kuɗin?
Kwarai kwa, naki ne. Wannan kuma gashi ita sai a bata.
Kuma dai?
Ba komai wallahi.
Kai gaba ɗayan ka wanda iri ne kai ne?
Kuma 5,000 ce, sai ku ajiye a waje, mai rabo sai i ɗauka.
Kuma dai in ba mai Alhaji, ka san ko me kake yi?
Ba komai wallahi.
Duk ka gane?
Hajiya.
A
Ai arziki. Arziki ne. Ba komai. Zan koma.
Ya albarka, ki duba ki gani kin yi goshi yan nan. Kai Alhaji da kuɗi. Taɓi jan. Masha Allah. Gashi kuɗi ne fa can kas kin gansu kin fa yi goshi. Wa ina ma kika haɗu da shi ne? Nan kina tafiya?
Eh, ina tafiya fa wallahi umma.
Ikon Allah, Allah ya baki mijin marainiya.
Malam, lafiya?
Lalle na san zaki mamakin dawowa ta.
Gaskiya kan ina yi mamaki.
To wannan da na ganki da shi tare, me ya kawo shi?
Wannan wani irin tambaya ne, me ya kawo shi? Me da ma yake kawo namiji gurin mace in ban da soyayya?
Soyayya kuke da shi?
Soyayya muke da shi inda ka ji na faɗa maka.
A lallai kau. Wannan gaskiya ba mijin aure ba ne.
To, ta ya kai ka san ba mijin aure ba ne?
A gaskiya ba mijin aure ba ne saboda dalilin unguwarmu ɗaya da shi.
Tabbas.
Aure sake yake yi.
To, aure sake?
Na ga bai dace da ke ba. Kina budurwa ya zo kuma ya maida ki wajen.
To, Maganan ka ma fa abin duba ne.
Ga bai dace. Gaskiya ne. Ni dai ba zan bari ba a cutar da ke kina budurwa abu a mayar da ke bajawara.
Haka ne kan, kana da gaskiya.
Haka ne.
Ina da ɗan ƙaramin shekaru na a zo a maida ni bazawara, gaskiya ba daɗi abin. Amma ka tabbata da gaske kake, ba sharri ka zo mishi ba?
Ba sharri na zo in mishi ba.
Tsakaninka da wa?
Tsakani da Allah.
To shikenan, naji. Naji, zan duba in gani.
Gaskiya ki tsaya ki nazari sosai.
Naji, na gode. A gaida gida.
To.
Sai an jima.
To shikenan.
Baka kira ni ba, shi ne ce to bara mu biyo sawu.
Alhaji, kamar da nake maka bayani, na ce ka daɗa haƙuri saboda akwai binciken da muke yi ne akan yara. Duk da yake mun kira shi, mun tattauna da shi, kuma so muke mu kammala hujjojinmu tukun, tattara hujjojinmu a hannu.
Ofisa, haƙurin nan fa yana yawa, yaron nan ba kunya ne da shi ba. Shi yana ganin kamar ana tsoron sa ne. Amma tun da abin ya ci tara, zan buloto ta hanyar.
Kar ka damu. Kar ka damu, ka daɗa haƙuri Alhaji. Haƙurin da ka yi can baya ba fa za ka yi shi ba nan gaba. In Allah ya da mun kusa kammala bincikenmu. Ina ga kwanta da hankalinka, ai da ɗinka kamar yana hannunka ne insha Allah.
Na gode, zan koma.
To mun gode.
Sai To ba damuwa.
Da zarar mun gama za mu kira. Yawwa.
Kai dama baka da mutunci. Kai dama munafiki ne kai. Baka neman albarka. Na ganka na tausaya ma, har na ɗauki kuɗi sadaka na baka, ashe sadaka ta zama mun matsala. Ka tafi kake munafurci na wai bana riƙe aure. Na taɓa aure yar ku.
Ya za a ce kamar yanzu kamar wannan yarinya ka zo ka maida ta karamar bajawara a unguwa? Ai sanya ni je na gaya mata gaskiya, in za ta zaɓa wanda za ta aura ta zaɓa, ba dai kai ba.
Amma kai munafiki ne dama. Kai munafiki ne dama. Ina ganin ka ina tausaya ma. Irin wannan halin in kai sai a ga irin kuma a ki tausaya musu, saboda ba zan muku jama'u ba. Ba kowa ba ne ya zama munafiki. Kai ne dai munafikin.
Ai ba munafici ne ba, Alhaji Shazali, dole ne ni faɗi gaskiya. Abin da kake ne ba ka kyautawa a rayuwa. Idan da kana kyauta, za ni je ni da kaina zan gyara ma wasa ka samu ta hankali kwance.
Ka san Allah, in banda ina ganin halin da kake, billahi lazi sai nema wulakanci a nan na tsoma ka a ruwan kwata. To kawai saboda mutane al'umma za su ɗauki wani fasali daban, amma duk da hakan wallahi ka kiyaye gamuwan mu da kai. In baka ji tausayin kanka ba, ba zan tausaya ma ba.
Ai ban ce ka tausaya mani ba, Ubangiji nake son ya tausaya min, kuma duk abin da kake sai na faɗi gaskiya. Ba zan barka ba ka je ka auri wannan yarinyar.
Ni kake nuna Ni kake nuna yatsa?
An nuna ka. Kai waye? An nuna ka.
Ni kake nuna yatsa? Ni kake nuna yatsa?
An nuna.
Ni kake nuna yatsa? Ni za ka yi wa rashin kunya?
Eh.
Baka da mutunci.
Ba ni da shi, kai ke baka da mutunci, ya za ka baka ta yaudara yaran mutane a unguwa? Kai wallahi ma rashin mutuncin ka yayi yawa. Kai za ka ji wallahi na sa aske wannan gemu. Ya yi zuba gari na ina kuke? Kai.
Cika ni.
Ba za a sake ka ba.
Cika ni.
Ba za a sake ka ba, kai waye? Kai.
Sako to.
Ba zan sauko ba.
Cika ni.
Mara kunya, ƙaramin mara kunya.
Tsaya ka ji. Kana ji na, mu shirya.
To Alhaji Shazali.
Don Allah daga yau ka mu daina irin wannan da kai.
To me zaka ba? Me zaka ba?
Shine ka daina zuwa kana yayata ni.
To.
Ga wannan.
Wannan zaka ba?
Eh, ka yi haƙuri.
Haba.
Ai
Kai dai. In za ka ƙara ka ƙara.
To a gyara mu.
To. Oho, ƙaramin mara kunya.
A gyara mu.
Sauka lafiya.
Allah ya shirye.
Kuma gobe in ka shigo sai na ɓata wasan.
Ba zan ƙyale ka ba. Ko da gaba ɗaya matsa ban ai na yi. Yanzu kuma dole ne sai na da na ga dama yanzu a rayuwar nan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, sannu dai.
Yawwa, sannu dai.
Sannu da zuwa.
Sannu Hajiya. Muna lafiya?
Lafiya.
Lafiya kalau.
Lafiya.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Ah, magana Alhaji Sajali. Eh, ita ce na zo.
Alhamdulillah.
Da Allah a yi min sallama da mai gidan sai mu tattauna, kin san namiji sai namiji. Ko ba haka ba?
Ayya, ai shekara da shekaru. Ai malam ya daɗe da rasuwa.
Allahu akbar.
Ya jima, ya jima malam, an daɗe a ƙasa.
Yarinyar Mareniya ce ke.
Eh, Mareniya ce.
Allahu akbar. Allahu akbar. To shi dai.
To ma tsaya a waje?
A'a, yayi.
To shi.
Ai saboda a takaita abin. Dan mu yanzu inda son samu ne ma in zo da sadakin take a ɗaura yanzu, to amma tunda ba Mareniya ce, jibi za mu zo ko gobe in Allah ya yarda. Da komai da komai, da sadaki da dukiya aure da komai.
Masha Allah.
Kuma shi ba buƙatar, tunda ma Mareniya ce, ba buƙatar wani abu yake ba. Shi zai yi kayan gado da komai da kayan kicin.
Alhamdulillah.
Alhaji Sajali.
Allah na gode Ikon Allah.
Ai mutumin kirki ne. Ba magana ba Allah. Allah ya sa mai imani a zuci.
Shi yasa kullum dama ni addu'a nake mata Allah ya haɗa ta da mai imani.
Allah ya sa masa tausayi da imani da sanin ya kamata.
Allah sarki.
A mutum ne na Allah ya ansa.
Allah ya amshi addu'a ta. Ikon
Allah ya amshi addu'a ki. Yanzu in Allah ya kai mu, wakilanta da Allah a yi farfaɗa musu, in Allah ya kai mu, in kun ce gobe za mu zo sai mu zo gobe, in kuma sai jibi sai mu zo jibin in Allah ya yarda. Eh, a faɗa musu.
Yanzu zan musu magana.
Eh.
Insha Allah sai ku zo ko goben ne.
To Allah ya nuna mana.
To ka gaida gida.
Eh, insha Allah madalla.
Kai ka ji abin.
Ai wannan shine.
Allah na gode maka, yarinya ta yi goshi. Lafiya lau.
Na gajiya.
Alhamdulillah.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya yara?
Alhamdulillah.
Sannu.
Yawa sannu. Sai dai ban gane ki ba.
Ok, baki gane ni ba ko? Ai ni matar yayan Shazali ne.
Oh, Allah sarki. Sannu da zuwa.
Sannu.
An zo lafiya?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah, alhamdulillah.
Ashe neman auren da yake da gaske ne kenan.
Eh, yar waje na ce. Magana ma ta riga ta yi nisa. Wallahi abin gwanin daɗi, ba abin da za mu ce da Allah sai godiya, an gama komai.
Eh to, amma dai kun ɗan yi bincike akan shi kuwa?
Mu da muke nema Allah ya kawo ƴar mu miji, Allah ya kawo, ya fa ɗauke mana nauyin komai. Babu abin da za mu komai da komai ya kawai za mu wanke mu bashi. To kin ga kuwa ai ba abin da za mu ce da Allah sai godiya.
Ni dai a nawa ganin wai da son samu da ya kamata a yi bincike kafin na ɗauki yarinya a kai a bashi.
Eh. Baiwa Allah, ba kya gane karatun da nake gaya miki? Mu fa ya kawai za mu wanke, Allah ya yi wa ya goshi. Ya kawai za mu wanke mu je mu miƙa masa. To me kuma za mu yi wani bincike mu a cikin yanzu?
Amma dai da fatan kun san cewa Shazali baya riƙon aure.
To shi kenan. In Allah yadda za a yi kuma ta in Allah ya kawo abun. Sila shiryuwarsa ce ta zo insha Allah daga kan yarinyar nan ya daina aure saki.
Shi kenan. Allah ya sa to.
Amin ya To shi kenan, ki gaida gida.
Ni dai zan wuce.
Wai ki ji mata ta ebo jiki ta zo tana gaya min wani wai aure saki yake yi. Ki je can ki karata kuma aure kamar an yi an gama. Ha, haka ake yi? Mu Allah ya taimake mu, Allah ya rufa mana asiri, sai zo tana zazzaga min wasu maganganun banza, wasu maganganun wofi. Ba wani binciken da za mu yi, mu Allah ya kashe ya ba mu, wallahi mun gode wa Allah. Alhamdulillah.
Ya sani na aure da daɗi, wasu ayi musu suna zumuɗi. Yau na
Amarsu ta ango kenan. A'a, kin ga yadda kika yi kyau?
Ina wuni.
Lafiya kalau, ya gajiya?
Lafiya kalau wallahi.
Ya gidan to?
Lafiya lau.
Da fatan dai ba wani matsala yanzu.
Gaskiya babu dai yanzu, ba komai.
Bai dai fara nuna miki halinsa ba.
Gaskiya babu komai.
Ai na san halin Shazali ne, shi yasa nake tambayar ki.
Na san halin sayan da yake, amma tun da yanzu na ga har an yi kusan ana neman sati 2, ai abin da ɗan sauƙi.
Gaskiya haka.
A to alhamdulillahi. Musamman fa na tashi na ce bari in zo in same ki in tambaye ki in ji ya zaman da yanda yake.
Ai gaskiya ka.
A to abu yayi kyau tunda kin ce yanzu babu wani matsala.
Ba wani matsala wallahi.
To ki dinga dai kulawa ki kiyaye dan Shazali aikin san ba kai ne ba ne da shi, sai kin dinga kiyayewa kina dubawa.
Kar ki ce haka. Allah ya yarda ma ba komai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ba ni da kai. Wannan kan da Allah ya bani ba nawa ba ne kenan. To billahi lazi wannan rayuwar, duk wanda ya ɗauki wannan rayuwar wallahi ya ɗora wa kansa aiki. Kuma duk maganar da kike yi akan kunne na nake jinta. Duk wanda a rayuwarsa ta duniya ba zai yi harkar gabansa ba, sai dai tunanin wani ko ya tafi ya je ya tsegumi, wallahi ya shiga uku. Kuma duk mai irin wannan ɗabi'ar ba zai wanye da duniya lafiya ba.
To yanzu duba ta da na zo ne in ga ya yanayin zaman kun shine laifi ko ni ba matar yayanka ba ne?
Ki rufe min baki na ce, matar wana matata ce. Ko da ake cewa wani irin wasan kani da miji da ake yi, wai ga mijin nan waye, ai haramun ne. Ina ruwana da wanda wana kike aure, ni kike aure? In ni muharramin ki ne dan girman Allah ki shiga nan ɗakin. Wallahi sai na gyara ki.
Me zafi?
Ai rashin mutunci ne.
Ni baran tashi ma in wuce. Na so ne in duba ku.
Ki tashi ki je Ki duba me? Wallahi sai na gyara.
Dan Allah ka yi haƙuri ka ƙyale. Dan Allah ka yi haƙuri ka ƙyale. Dan Allah ka yi haƙuri ka ƙyale ta.
Na gaya miki kar ki ƙara shiga cikin hurɗar rayuwata, wallahi sai kin ga wulaƙanci. Ban ga dalili irin wannan ba.
Yawa kullum mana langen girunyi gwanja a'a.
In za ki mun Hausa ki mun Hausa.
Ayya min aka yi ala gamma makamunya aka yi roban ni min.
Wawan mu kuke aure. Wanda wannan ba ta da halaka da
Martine wa kwalle lengen girunyi gwanja kwalle martine wa girunyi gwanja na bar ta gana a ciki.
Ina ruwana da zakaki, wallahi ba za ki shiga ki ɗauka ba martinin din. Tunda ba ki da mutunci, ai sai ki je ki zauna zaman aure. Dan me za ki zo ki hana ni sakat? Nan din ma sai kin zo saboda
Gile fata kwanye ganya ita fanni ma fata kwanye ganya. Don wuro da na ma wuro mana gullumi da fatar kanin ma yi da.
Gulli? Wallahi ke ce gulli.
Ha.
Na rantse da Allah.
Billahi allazi la ilaha illa huwa wallahi kurun nam dikin.
Kurbiki?
Ala ya amarjiya chaman damno ta na aka yi din.
Murja ba. Murja ba. Sai dai murja gyatumar ku wallahi tallahi.
Wallahi wa kullum ne jan girunyi gwai.
To ba za ki ɗau jakar ba.
Yo suram yi sura din dijiri dikin yi.
Me ka ki munafurci cikin gidan? In ban da munafurci ba na shiga harkar ku. Kuma na me na yi aure matata za ki zo kina gutsuri tsoma kina yin munafurci ban nan ƙofar gidan.
Ai halinka na zo na faɗa ai ba gutsuri tsomi ne ba.
To tafi
A tura damno na mana chaman. Ya kana da ma.
Wallahi da ƙara so. Ki wa rashin mutunci. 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 Da ba ki da mutunci. Wallahi.
La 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 la.
Da ba ki da mutunci. Ai na raba ki, me yasa ba za ki je ki zauna a gidan auren ki ba? Saboda masifa. Saboda masifa. Ba ki je ki a gidan auren ki ba. Saboda bala'i da masifa. Munafurci. Wallahi yadda ba ku banni na zauna lafiya ba. Sai kuma ba za ku zauna lafiya ba. Wallahi ba za ku.
Ina cike na ji an ce ana sallama.
Wallahi ni ce dai Haji Bandar mai dalilin aure. Ai ana ta yin abubuwa yana kyau. A unguwa ana ta abubuwa, ka haɗa aure ya fi miliyan a cikin garin nan. Kuma sai a ce wai gida bata ƙoshi ba a kai wa dawa saboda Allah muna da buƙatar abin nan.
To aini Hajiya ban fahimce ki ba, ji nake duk wanda yake da buƙata ai zuwa yake. To ke kuma na ga ba wani dalili a gare mu da ki.
A'a akwai, ai shi yasa yanzu na taso na taho. Ka san yarinyar nan Fa'iza. Yar kanwan nan ta da ta rasu.
Ai kina Mai kyau kenan.
Allah ji kanta da rahama. Ka gani na riƙe ta a waje na take. To yarinyar nan abin da take yana damuna. Ta shiga kwararo kwararo layi layi, ita ce a cikin waya, ita ce a cikin ina ne, ana ta nuna ta a duniya. To ni fa abin nan yana damuna. Sai nace tun daga ka a kusa da ni, dan Allah dan Annabi na kawo kuka na, ka taimake ni yanda kake dalilin auren nan, ka haɗa aure ya fi miliyan a garin nan. Dan Allah a taimake ni a samu Fa'iza mijin aure da ita in huta.
Ba na ƙi ta taki ba, duk da an ce dama ice tun yana ɗanye ake tankwara shi.
Haka ne.
To amma maganar gaskiya irin su Fa'iza ne. To kada yawanci sai ka kawo musu ma a zancen farko ma suke rakarkace wanda ka kawo. Simar abin da simar su ci man mutunci su gaba abinsu. To ni shi nake gudu gaskiya.
To abin da nake so da kai wannan ka daina gudun sa. Ai Fa'iza duk da wannan shegantakar da take yi tana shakka ta. Saboda duk wannan shegantakar ta Bandaro, wallahi dan na aje kara nace kar ta tsallaka, wallahi bata ta tsallaka shi ba. Tana shakka ta. To saboda haka ka yi ƙoƙari dan Allah a samo mata miji. In samu aure da ita in huta hankali na ya kwanta.
To shikenan, to kuma tun kan ayi ke ma sai ki fara nusar da ita, ki fara nuna mata duniya. Yadda kin gan an ka kawai bi za ta ki ce wannan zaman ba zai amfane ki ba. Yadda har fa kirari ake musu a cikin wannan abin da suke yi. Ki ji ana ce mata wai salon kyau, salon kyau. To kin ga yaushe sai za ta dole ta kai zuciya nesa.
Haka ne.
To dan Allah sai ki fara nuna mata. Ki ce kuma kin ga nan gaba aure za ki yi, ki dan dinga bin a hankali a hankali. Yadda ana kawa dama an sa mata san abin a rai. Sai mu ga me Allah zai.
To in Allah da ko wannan ai ta faɗi gidan sauƙi, zan iya bakin ƙoƙari na saboda ni abin yake damu. Idan na aure da ita na huta da wannan tambada da take a garin nan yarinyar nan.
Mace a gunka, mace da mota da yaro farkon su sai mai haƙuri. To in ba kuna haƙurin ba, ai wata ran ma an tema na abu ce ake tarkata ki bar gidan.
Wallahi haka To ba komai, Allah to na gode.
To amma sai kun yi haƙuri. Allah zan gwada amma a ja mata kunne.
Ba matsala, To na gode fa Bandaro.
Allah na san ta gaskiya.
Allah sa a gama lafiya. Wallahi a samo mana.
Insha Allah an gama, amma ba haka irin su
Am Shazali.
Ni fa ba zai taɓa yiwuwa ba ka zo ka sani a gaba, ka nemi faɗa. Kai ka nuna ba ka son rayuwa da ni, ka nuna ba ka ƙaunata, kuma gari da yawa ma ya baya cin kansa.
Matata ta tako kafa da kafa ta zo gidan nan ka ci mata mutunci, to wahainiyarka ta kiyaye ramata. Ruwa fa ba sa'an kwando ba ne, ka kiyaye ni ɓeran tanka.
A to duk abin da ya samu gafiya ai jelarta ce ta janyo mata. Me yasa ta zo inda nake? Eh, ba ta da hurumi da ni. Dan me za ta rinka yi mun bita da kulli, tana zuwa tana binciken matata ya halin da nake ciki, ina ruwanta?
To kai kaɗai ne a nan gidan? Ko ita ba ta da dama da za ta zo nan gidan?
To
gidan wannan na kowa da kowa ne, duk gidan family ne, gidan iyali ne.
To To shikenan ai.
ko? Tausayi ne irin na mace, ba ma nan za ta zo ba, ta zo gidan don ta duba ta gaida mutanen gida. Wato kai saboda kai baka da kirki, baka da mutunci,
kar ka sake ni. Kuma take bi inda na je ne aure take ta tambaye tambaye wai ba na riƙe aure. To ai in ba na riƙe aure wannan damuwar ta ce. Kuma in aure auren da nake a kaina aka fara ba ya fi in je sabon gari ba. Ina yawo da mutunci na da girma na, girma ya kama ni a ce yau na tafi sabon gari ina karta. A ce yau an same ni a Sani Giwa ina lido. A ce yau an same ni a Sanya Olu ina iba 'ya'yan mutane ina rage hanya da su. Mu shige ɗaki mu shiru. To me muke yi?
Wannan kai ka sani.
To kuma
kai ka san wanda kake faɗa wannan magana. Kai bari in buɗe maka wuta, Shazali. Ka kiyaye ni wallahi.
Kar ka sake ka zagen.
Ka kiyaye ni, ba ka da mutunci wallahi.
Wallahi ka zage ni sai na zagi baba.
Dan yau ashe ka fara samun taɓin hankali kenan. Ba babanmu ɗaya da kai ba?
To a garin nan.
za ka zage
Duk mutumin da ya zagi baban wani bai rama ba, ba ya zagi babansa ba. Nawa muka yi?
Wannan daban. Wannan daban. Amma babanmu ɗaya yanzu ka ce za ka zagi babanmu a gabana saboda kai ne yayana.
To.
Ko?
Ni gaskiya ka daina mun faɗa. Ka daina mun faɗa.
Faɗa dole a yi maka, Shazali, dole a yi maka. Tunda duk ka bi ka mayar da yara ƙanana zawarawa, wannan ka aure ta wata biyu ka sake ta, wani abun sai dai mu ji a makwabta, wani abun sai dai mu ji akan hanya. Ina tafiya akan titi sai dai in dinga sunkuyar da kaina. Eh, sai dai na dinga sunkuyar da kaina. Ina jin kunyan mutane suna faɗa mana baƙaƙen maganganu. Gashi can yayan
wani. Ka iya ba? Kai kaga za ka iya. Ni ina ruwana da surutun mutane. Ko me za a gaya min ni yana damuna ne? Ina ruwana da surutun mutane. Al'umman mu ne sun zube, sun zama wani iri. In ba su sharri ko gulma ba ba sa jin daɗi. Shi yasa ake ta shan wahala a rayuwa. Duk duniya kuma ba al'ummar da take bin ƴan uwanta da sharri sai al'ummar mu. Sarki bai fita ba, malami bai fita ba, attajiri bai fita ba, manyan gari ba su fita ba. Kowa abin da ya ga dama yake yi. A kaina aka fara.
To ka dai ji na faɗa maka. Ka kiyaye ni matata in gaya maka ba na son ko ƙuda ya taɓa ta duk duniya matan nan ina son ta.
Ba na san abin da zai bata mata rai, ba na san abin da zai taɓa ta.
Ai kaga irin rayuwar. Ai kaga ga matsalar da ake gudu ta riga ta afku.
Wace ce?
Mutum ya fifita matarsa fiye da babarsa. Ka biya matarka maka, babarka ko hubbara kabarin Shehu bata taba zuwa ba. Kaga an yi asara. Ka ɗinka matarka sufa, ka ɗinka matarka London, ka ɗinka mata was, ka ɗinka mata les mai tsada. Babarka kuma ka bata da gwaggwa shaƙui. Zani ma ya farke saboda tsabar zama.
Ka ji tsoron Allah.
Nawa aka yi a nan garin?
Yanzu har ka fara sharri, ka fara ƙarya.
Masu fifita matansu. Billahi lazi la ilaha illa huwa.
Rasa kunya.
Rantsuwar ɗan musulmi, na rantse da girman Allah da ya halicce ni. Duk mutumin da bai bi iyayensa ba, billahi azimu ba zai ƙarshe mai kyau ba duk arzikinsa. Ruwa sai an tauna masa.
Wanda bai bi ƴan uwansa fa, uwansa fa, wanda ya kyautata masa, ko ka manta, idan ka manta in tuna maka. Ba abin, babu irin ɗawainiyar ka wadda ban ɗauka ba, babu irin rigimar ka wacce ban ɗauka ba. Yanzu ka bi ni ne? Bi na kake yi?
Ba sai ka kawo min hadisin da aka ce ka bi ƴan uwanka ba a cikin hadisi. Sai aka yi wa bil walidaini ihsana. Ka bi uwa har sau uku Allah ya ce.
Idan ba su fa?
In ba su ka ba a hankali.
Shikenan, tunda baka jin makana, rasa kunya ɓeran tanka, ka bi duniya a hankali.
Wallahi duk wanda ya taba ni sai na taba shi. Ba zan shiga harka kowa a rayuwa ba. Amma mutum ya shiga harka ta ya gani mana in zan shiru. Ka isa ma ka zo ka dame ni in ƙyale ka. Wai ni haka nake yawo ne a banza. Duk wanda ya mun sai neman Allah sai mutum ya gane shayi ruwa ne. Allah. Sanda zan je in dirawa mutum ma ni ya kame ni ne ma. Akwai wanda ya isa ya taɓa ni umma banza. Tunda ɗan adam bai da wuta bai da aljanna. I can do anything, anything can happen.
Umma, sannu da zuwa. Yawwa. To Umma, ga ruwa.
To.
Ina yini?
Lafiya lau.
An wuni lafiya.
Lafiya ƙalau.
Ya gida kuma?
Alhamdulillah.
To sannu Umma.
Ya mai gidan?
Lafiya ƙalau.
To masha Allah.
Yawwa.
Kin yi ƙalau abinki wallahi. Kuna dai zaune lafiya ko? Na ga kin yi ƙalau abinki.
Lafiya ƙalau wallahi.
Barakallah, masha Allah.
Ya gidan dai?
Lafiya ƙalau.
Sannu Umma.
Yawwa.
Umma, wani lokaci sai na ga kamar ran shi a ɓace in ya shigo gida, ban san menene ba.
To ai kin san halin namiji, ba mamaki ko daga waje ne. Kin ga haka ɓato mai rai, ke ko idan ya zo ba sai ki kwantar mai da hankali ba. Ko ba haka ba, yana shigowa yana wannan abubuwan, ke kuma sai ki ɗan kwantar mai da hankali. Shi namiji haka yake so, kin ji?
To Umma.
Biyayya aure, yi na yi bari na bari. Kin gane?
In Allah ya yarda.
Yawwa, ki ta faranta mai rai. Za ki ci riba aure.
Insha Allah.
Kin ji? Allah miki albarka.
Amin Umma.
Ni zan koma.
A har za ki tafi Umma?
To zaman me zan zauna A'a, kin ga ki zauna, mijinki yana gab da dawowa yanzu.
Ai Umma.
Kin gani?
Ai Umma dai kawai kina so ki tafi ne ki bar ni.
A'a, ba haka bane wallahi, ba so nake in maza maza in tafi kafin ya dawo ya same ni. Dama zuwa ne in ga lafiyarki.
Shikenan.
To shi kenan, zan zo in koma.
Umma, za ki tafi kenan?
To zaman me zan kan mai gidan ke zo ya same ni a gidan nan.
Ai Umma.
Kunya nake ji, kin ga gara in tafi.
To baki sha ruwan ba kuma ai.
Eh to wallahi. To na tafi da shi?
Eh Umma.
To na gode. Na gode.
To shi To mu je aka miki.
Na tafi to. Aha.
Yawwa.
Ku zo mu je IAA.
Baba, barka da yamma.
Barka ka dai yaro.
Baba, nan ne jihar Kano?
A Kano kake yaro.
Nan ne Haji Kam?
Ka zo Haji Kam.
Baba, nan ne IAA Giwa?
Kwarai kuwa.
Baba, ya labarin akwati?
Mu ko da muke da akwatuna iri-iri. Wai wai wai.
Za mu iya zuwa a nuna mana?
Idaniyarka ta baka labari yaro. Mu je ka gani.
Wajen siye da siyarwa mun shara cikin sauƙi. IAA Giwa, ku gane su sun bambanta. Kaya da nagarta sai AA Giwa, ku yo fahimta. Kala-kala akwatuna, jakunkuna a baya, sannan kuma ga takalma. Kayanmu ne na ƙasar waje, da akwai Dubai ga Indiya, da akwai Qatar hamma Kuwait, duk dai akwai kayan su ne.
Akwai na zuwa umara.
Ku zo mu ci. Kai.
Ai ƙwarai kuwa. Bismillah. Bismillah. Akwai abaya ya cana.
Akwai 'yan Saudiya, akwai 'yan Egypt, akwai 'yan Dubai. Wai wai wai, yaro, da na so ka je sama.
IAA, IAA Giwa ta ku ce, sai kun zo. A Kano muke, hajikin muke.
Na ganar wa idona, baba.
Wai wai wai.
Iya Giwa, na yadda a jihar Kano ranka ta kaf ba ku da na biyu.
Ba mu da na ɗaya, ba mu da na biyu. Kowanne gasa mun cinye ta.
AA Giwa, mu ne duniyan takalma da jakunkuna.
Fannin akwatuna mun kere sa'a.
A baya, a baya, mu ne duniyar a baya.
Wannan haka yake, ba iya nisa'u ya tsaya ba, hadda mu ma rijalai ga namu. IAA Giwa sun tanadan mana riguna dogaye don jin daɗinmu. Muna nan a Kano State a Hajj Camp, daura da Kwastan Barek.
Domin ƙarin bayani ga lambobin wayar mu nan kamar haka.
Sai kun zo. Ina rijalu, ina rijalu, ba iya nisa'u ya tsaya.